Na faɗa a nan gurin wani lokaci da ya wuce baya cewa rashin lafiya iri biyu ce. Akwai rashin lafiya da ake tsammanin warkewarta. To dukkan rashin lafiya da ake tsammanin warkewarta, abin da ke kan mutum yayin da ya ajiye azumi saboda ita, ramuwa. Tun Allah ya ce fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Amma rashin lafiyar da ba a tsammani ko an cire tsammanin warkewarta saboda an yi maganin, an yi maganin, Allah bai kawo sauƙi ba, Allah ya so ya jarrabu bawa da ita, ba mai warkewa ba ce ba. To irin wannan idan mutum ya ajiye azumi don wannan rashin lafiyar, to zai ciyar ne a madadin ramuwa, tun da shi ko nan gaba ma baya tsammanin samun sauƙi. Da haka ya zaka ce zai rama nan gaba? Da haka shi abin da kawai zai shine ciyar da miskini. Dukkan yinin da ya kasa yin azumi sai ya ciyar da miskini. Wannan shine ma'auni. Da haka cutar da kake ciki ko kai tambaya akai haka ne ko ba haka ba ne, ana sa ran warkewarta, za ka yi ta tara azumin ne har ka samu sauƙi sai ka rama. Ciwon ulsa kuma ana warkewa, an sha ganin waɗanda suka kamu da ita kuma suka warke. Idan ka ga ta tafi ta dawo, to kai ne abubuwan da aka ce ka daina ci ko ka daina sha kuma sai ka ci gaba da cin su bayan ka ji ka dan samu sauƙi, to kaga dole za ta dawo kenan. An ce ka daina cin lemon tsami, ka ci gaba da cin lemon tsami. An ce ka daina cin abu mai yaji, ka ci gaba da cin abu mai yaji. An ce yadda likitoci suka faɗa kenan, sai ka ci gaba da yi, ka saba ka'idar su. To kuma su ne ahlul zikiri a wannan babin. Fasalu ahlul zikiri in kuntum la ta'lamun. Duk wanda ya saba ahlul zikiri a kowane babi ko dole ya sha wahala. Kai bayani.